Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki, babi na 5. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Lemuka ya siyo kala-kala ya ba su ATM suka cire kuɗin su, ya fito ya buɗe motarsa ya shiga. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wayarsa ce ta fara tsaki ya yi ya fito. Fitowa ya ɗauki ledojinsa da wayarsa ba tare da ya duba wane ne yake kiransa ba. Fat ɗinsa ya nufa, buɗewa yadda ya fatta har yanzu tana gurin. Da sauri ta tashi ganinsa ta ce masa, "Dan Allah ɗan birni, dan Allah ɗan birni, ka kai ni gida, wallahi ban saba da horon yunwa ba." Ajiye mata leda ɗaya ya wuce bedroom ɗinsa. Da sauri ta ɗauka ta buɗe. Kallon abincin take wani iri, ba irin wanda take ci ba. Haka dai ta saka a baki, jin daɗi ta saki jiki ta cinye tas. Gyatsa ta lemo ta buɗe ta sha, dariya ta saki ta ce, "Komai na birni daban yake. Ga wani lemo a gwangwani tab. Da ma iya tana nan da kaga duniya." Sanya shi ta ta nemi guri a lallausan kafet ƙirar Turkish mai uban laushi ta yi ɗaiɗai. Ga room heater na aiki, ba a sanyi. Sallah ce a hanzarce ta fito da shi daga ɗakinsa. Sai yanzu ya tuna da tun da ya kawo ta bai ga ta saka goshin ta gabas ba. Fuskar nan babu annuri Imran ya kalle ta ya ce mata, "Ke ba kya sallah?" Tashi ta zaune tana sosa kanta saboda daɗewar kitson kanta ko tsaga ba a gani, ta turo baki ta ce masa, "Ai ban girma ba, sai na girma zan fara sallah." Sakar baki da hanci yana kallanta, sai ya ƙara tabbatarwa bayan jahilci da rashin tarbiyyar da iya ta bata. Inna na yi mata tarbiyya, iya na ruguzawa. Nihal tana da cutar hauka. To hauka mana, dama wanda ya girma ne yake sallah? Tsanarta ce ta ƙara samun matsuguni a zuciyarsa, daka mata tsawaye ya ce mata, "Wallahi in baki tashi kin yi sallah ba ko? Ke kafin ki yi sallah ma sai kin yi wanka, sannan ki yi sallah ki tsaftace jikinki. In ba haka ba." Imran ya lankwasa ‘yan yatsunsa suka ba da wani sauti ƙaƙas, ya sa kai ya fita. Binsa da kallo ta har ya ƙauracewa ganinta ta saki. Binsa da kallo ta har ya ƙauracewa ganinta, ta ja tsaki ta ce, "An ƙi a yi wankan ɗan iska. A wallahi duk ran da na je gida sai na faɗa wa iya abin da kai min. Akwai ƙazami sama da kai me yasa ɗan yatsa a inda ake fitsari? Ai ƙazanta tafi bayan wannan. Bayan iya ta ce min sai an girma ake sallah? Ni yaushe ma na zo duniyar da zan har fara sallah? Tab." Komawa ta ta kwanta kamar wadda aka tsikare ta, ta tashi ta ce, "Ya bar ni a ƙasa ina kwanciya, shi yana kwanciya a ƙatuwar katifa. Na samu bati, bara in kwanta kafin ya dawo." Shiga bedroom ɗinsa ta, bedsheet ɗinsa fari ne tas babu ɗigon baƙi. Kwanciya ta blanket mai uban laushi, tana kwanciya ciwon ciki ya ce, "Salamu alaikum." Juyi take yi ta rasa inda za ta taka kanta ta ji daɗi. Mara ta ta miƙe, ta ji tamkar ana hautsina 'ya'yan hanjinta, ta shiga toilet. Cire wandonta ta kamar an ce ta kalli ƙasa ta ga jini. Ai bata san lokacin da ta ɗora hannu a kaba tana rusa ihu. Shi kenan mutuwarta ta zo. Wayyo Allah, na shiga uku. Tuni ta nemi ciwon cikin ta rasa. Ashe wani tashin hankalin na danna wani. Sai ta shiga kwarara amai. Ga zazzaɓi da ya rufe ta. Iya kunna famfo ba. Bata iya kunna famfo ba balle ta kunna ta wanke jikinta. Tashi ta daga kan famfo da ƙarfe aikuwa ta ɓalle, ruwa ya ɓalle har tsiri yake yi. Ta rasa yanzu za ta yi ruwan ya daina zuba. Babu zato babu tsammani ta ji wayar caza a cikin ta, juyawa ta suka ido huɗu da Imran. Zaro ido ce ta fara ja da baya. Kama ƙuguwa da wayar caza a hannunsa. Shi mutum ne ba mai son doke-doke ba, barin mace da take da kima a gurinsa. Cikin gargaɗi ya kalle ta ya ce mata, "Ki maza maza ki gyara gunnan, wallahi ki wanke shi yanda kika gan shi. In kin gama ga bedsheet da blanket ki wanke min su tas." Durƙusawa ta tana kuka ta ce masa, "Dan Allah ka haƙuri, wallahi ba ni da lafiya. Kai ne ka fasa min gurin da nake fitsari lokacin." Kafin ta ƙara satin ya daka mata tsawa. "Zaki abin da na ce koko sai na ɓalla ki?" Tashi ta santsin tayal da aman da ta ya kwashe ta ta kifa a ƙasa. Kuka ta sa. Duk wanda ya ga Dija a yanzu sai ya tausaya mata. Zuciyarsa ce ta wurin fita ya ɗauko face mask ya sa. Ɗaga ta cikin ƙyanƙyami ya ɗaga ta, hawaye ne kawai yake zuba a idanuwanta, babu bakin magana. Jikinta zafi rau.
Cire mata kaya duk sun ɓaci ya jefa cikin dustbin. Danna wani jan abu ya tuni kayan suka yi ƙasa. Ajiye ta a kan kujerar da ke cikin toilet ɗin, da ƙyar ya samu ruwan ya tsaya. Haɗa mata ruwan ɗumi ya yi, kana ya ce mata, "Za ki yin wanka?" Kai ta girgiza tana shashshekar kuka, takaicin ne ishe shi ya ce mata, "Tambayar ki nai, ba cewa ne ki kuka ba." Ƙasa ta da idanuwanta. Tsefe mata kai ya fara yi, abin da ya bashi mamaki ganin irin tarin su mata. Shamfo na maza ya sa mata domin ba shi da na mata da kayan gyaran jiki. Wanke mata ya yi tas kamar an ce kalli ƙasanta. Kuka ta sa ta ce masa, "Ɗan birni, kalli ƙara fitowa yake ci kenan, mutuwa zan yi ko?" Kallon gabanta yake nan, yau Dije ta fara period? Banza ya mata wanka ya fara mata. Din da ya sa mata soso a kan ƙirjinta shi kaɗai yake wankewa. Har soson ya faɗi bai sani ba. Kuka ne hal ta sa ta janye hannunsa ta ce masa, "Ɗan birni, zan iya wankan nan da kaina." Harara Imran ya galla mata ya ce mata, "Da na ce za ki iya yi, ai ce min kika yi a don haka sai na ƙarasa ko?" To haka dai aka gama wanka duk rabi wasa. Ta ya bata ta ɗora kama ta suka fito bayan ya ajiye ta akan gadon ya koma ya gyara toilet ɗin. Sannan ya yi wanka. Lokacin da ya fito har bacci ya ɗauke ta. Daidai wardrobe ya buɗe ya ɗauko t-shirt ‘yar gidan. Daidai wardrobe ya buɗe ya ɗauko t-shirt maroon colour sai three-quarter milk colour. Sosai ya yi kyau. Farar fatarsa har ɗaukar idanuwa take yi. Andra ya sa ya busar da su masa sai sheƙi take zama ya ɗauki wayarsa. Online shopping ya shiga ya fara yi mata. Kaya ya yi mata oda masu kyau da tsada, bayan ya gama ya ajiye wayarsa. Ƙura mata ido ya yi. Dije ba za a saka ta a sahun munana ba. Yau sai ya ga ta yi mai kyau, ko dan ya yi mata wanka ne? Tsaki ya ja tashi ya gyara mata kwanciya. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗauka har an kawo kayan. Fita ya karɓo ya dawo ciki, har yanzu tana bacci. Duba kayan ya shiga yi tamkar wanda zai buɗe shagon sai da kayan mata. Pant ya ɗauka tare da auduga ya haɗa mata. A hankali yake sa mata don kar ta tashi. Tashi ta daga baccin da tashi ta cikin baccin ihu ta sa ta tashi zaune. Zare mata ido ya cikin takaici. Jan bakin da ta yi shiru sakamakon wani kallo da ya watsa mata. Kallon wandon ta ta ce masa, "Ɗan birni, menene wannan?" Ƙarar saka mata ya zauna gyara tawul ɗin ta jingina da frame ɗin bangon jikin gado. Cikin deep voice ɗinsa Imran ya ce mata, "A hukunce-hukuncen jinin al'ada wanda ake kira da jinin haida, yana da matuƙar muhimmanci sanin hukunce-hukuncen jinin al'ada. Muhimmancinsa ba wai ya tsaya ga mata ba ne kaɗai, a'a har da maza. Domin abubuwa da yawa na ibada da na zamantakewa suna da alaƙa da jinin al'ada." Haka dai Imran ya fara mata bayani kala-kala. Tun da ya fara ta yi ƙasa da kai tana wasa da yatsunta. "Khadija," da sauri ta ɗago. Wannan shine karo na farko da ya ambaci sunanta kuma full name ɗinta. Bai damu da kallon mamakin da take masa ba ya ci gaba da cewa, "Da fatan kin fahimci me nake son faɗa miki. Ba mutuwa zaki ba. Wannan alama ce da ke nuna kin girma. Duk wani shashanci sai ki daina, ki zama natsatsiya." Kamar ta ji nasiharsa ta ɗaga masa kai. Kallonta ya ce mata, "Ga kayan ki saka ni zan fita." Kai ta gyaɗa mai. Ɗaukar mukullin motar sai ya fita, ta jima tana sake-sake. Zuwa yanzu zaman birni ya ishe ta, ko masallaci zai fita sai ya kulle ta. Tashi ta fara duba kayan da ya siya mata. Kaya ne masu kyau da tsada. Wata doguwar riga ta ɗauka sea green, ta yi kyau sosai, an ƙawata ta da adon flowers masu kyau. Komawa ta bayan ta saka ta kwanta abinta. Motarsa ya hau sai unguwar Karkasara, unguwar shiru baka jin motsin kowa sai abin da ba a rasa ba. Ga wani gida mai kyau da tsaruwa ya hon, mai gadin ya fito ya buɗe masa ya shiga ya tsaya. Nan suka gaisa, gurin da yake parking ya shiga ya ajiye motarsa ya fito. Gidan ba shi da wani shahararren girma daidai zaman mutum ɗaya. Tafiya yake cikin nutsuwa tamkar mai tausayin ƙasa. Gaban wata ƙofa ya tsaya, tana gama tantance shi ta buɗe ya shiga. Babu kowa a falon amma TV na aiki. Sallama ya maman Fanna ce ta fito cikin farin ciki ta ce. Amsa sallamar tasa ta ci gaba da cewa, Uban masu gari, kai ne yau a gidan namu? Sosa ya sai da makullin motarsa ya ce mata, yau layi maman Fanna, na same ku lafiya? Ga guri ka zauna, wallahi alhamdulillahi. Zama inda ita ma ta zauna a three-seater tana kallonsa ta ce masa, kwana 3 da suka wuce Malam Hamma ya faɗa mun, ya ga wasu mutane na zagaye gidan nan, da alama akwai abin da suke nema. Ko labari ya isa kunnen Mary ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya kalle ta ya ce mata, bana jin cewa ta sani. Kowane takunta yana kan idanuwa na, zan ƙara matakan tsaro a gidan nan. In hakan bai yiwu ba, zan ɗauke ku daga shi sai na mai da ku wani gurin. Babban hatsari ne a yanzu su san da zaman ku. Kai maman Fanna ta jinjina ta ce masa, haka ne kuma, ina su Nasma, da fatan suna lafiya. Lafiyar su ƙalau. Maman Fanna ce ta ce masa, wallahi hankalina ba zai kwanta ba in har ba ganin ka dawo da su Nasma gidan nan ba, kar fa ta cutar da su. A'a, ba za ta taɓa cutar da su ba saboda a yanzu idan mutane na kanta. Babban hatsari ne a gare ta a ce wani abu ya same su. A cikin ma'aikatan gidan akwai waɗanda na sa suna yi min aiki. Ban taɓa zaton cewa Aunty Mary za ta yi haka ba. Ashe son ƙarya take nuna mana. Ban sanya aka yi Daddy ya ƙara auren ɗaya daga cikin dangin Ummi ba, bayan ya san ba son addinin mu suke ba. Ni yanzu ina zargin wani abu. Anya kuwa Aunty Mary ta musulunta? Duk ɗabi'unta da na da da na yanzu babu bambanci. Dariya maman Fanna ta yi sosai ta ce masa, Mary shu'uma ce, na san da ta san da zamana a doron duniya hankalinta ba zai taɓa kwantawa ba sai ta kashe ni. Ta Aisha ya sosai ya kalle ta ya ce mata, haka ne, bara in duba Ummi. To, ta ce masa. Hawa sama ya ɗakin da ke kallon su ya buɗe. Ƙura mata ido ya ƙwalla ta cika kurmin idanuwansa. Saura ƙiris ta zubo masa. Kamar koyaushe babu ci gaba tana kwance babu abin da a jikinta yake aiki. Ta ƙara haske. Idanuwa ta ƙura mai, ƙoƙarin tashi take saboda ganin sanyin idanuyanta, amma ta kasa. Ƙarasowa ya durƙusa hannunta ya riƙe, ta riƙe shi gam, cikin rawar murya ya ce mata, Umma, ya jikin naki? Ido ta ƙura mai kamar koyaushe babu magana sai murmushin da take yi. Hawayen da yake riƙewa tun da ya shigo ɗakin ne suka samu nasarar zubowa, murya na rawa ya ce mata, Ummi, zalunci baya ɗorewa, insha Allahu Ubangiji sai ya kawo ƙarshen duk wata matsala. Allah ya baki lafiya. So take ta sa hannu ta goge masa hawayen amma ta kasa. Fahimtar hakan da ya sa hannunta a fuskarsa ya haɗi wani yawu mai kauri. Yau Ummi da ke shirya shirya Ummi da ke dafa mai abincin da yake so ita ce ta koma haka. Duniya abar tsoro ce. In mutum bai mutu ba a gama mai halitta ba. Tashi tsaye ya zuba hannayensa a cikin aljihunsa ya ce, na san kina jina, gobe zan bar ƙasar nan zan koma inda nake aiki, ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya. Ido ta ƙura mai, tuni ya gane me take nufi, da sauri ya ce mata, Khalifa, Suhaila, Auta Nasma suna lafiya. Kullum suna kewarki. Khalifa ya tafi Cambridge jiya. Yau, Khalifa jiya ya tafi Cambridge, ya zo hutu. Yana kaiwa nan ya fita ganin hawaye na zuba a idanuwan Ummi. Ya daɗe bai sauko ba sai da ya gama kukansa ya sauko. Maman Fanna ta miƙe ta ce masa, kai namiji kana kuka, ina ga mu mata. Kamata ya mu rungumi ƙaddara da Ubangiji ya bamu. In na ga kana kuka zuciya ta rauni take Imran, insha Allahu wata rana sai labari. Murmushi ya ce, da yardar Allah maman Fanna, ni zan tafi. Ah, da wuri haka? Kuma murmushi ya ce mata, in na koma zan ɗauki Khadija in kai ta In na koma zan ɗauki Khadija in kai ta a yi mata bisa, jibi mu bar ƙasar nan insha Allahu. Murmushi maman Fanna ta ce masa, Allah ya kai ku lafiya, amma kuma shine baka kawo mana ita mun ganta ba? Kamar koyaushe murmushi ya ce mata, amin ya Allah, Allah ya kaddara saduwanmu. Amin ta ce ya fita. Motar ya hau sai unguwar Sani Mai Nage. Wani mai gadi ya buɗe mai gate, daidaita parking ɗinsa ya fito shan gabansa. Nabiha ce ta ce masa, Sweet, ɗazu fa nake Sweet, tun ɗazu fa nake jiran ka amma ka ganni kamar baka ganni ba. Kin ga, matsa min zan wuce. Ya faɗa ransa a ɓace. Cije leɓɓanta teranta duk a ɓace yake. Jiniya suka ji da alama Daddy ya dawo. Hilux Hilux ne suka danno hancin motar gidan tare da 'yan rakiyarsa. Da sauri Imran ya jiyo. Daddy ya yi zuwan bazata.
Bodyguard ɗinsa ne suka fito, ɗaya daga cikinsu ya buɗe masa ƙofa. Ambassador Ibrahim Mamman ta kai, tsohon shugabar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Sanye yake cikin wata ɗanyar shadda kamanninsa da na mahaifin. Sanye yake cikin ɗanyar shadda. Kamannin Imran da na mahaifinsa sai suka fito sak. Tabbas jini ba ƙarya ba. Jinin Ambassador Ibrahim Mamman ne ke yawo a jikinsa. Ɗaga hannu tsohon ya yi, tuni bodyguard ɗin suka dakata da binsa. ‘Yan rakiyar suka juya. ‘Yan rakiyar suka juya. Daskarewa Nabiha ta inda ta shiga tashin hankali, dawowar Daddy na nufin abubuwa da yawa. Karfe rusa musu target ɗinsu. Jakar hannun Daddy Imran ya karɓa, Nabihar ta lula duniyar tunani. Bata san ya wuce ba. Da sauri ta shiga cikin gidan. Kai tsaye bedroom ɗin Mami ta shiga, tana zaune da laptop a gabanta, gefenta Isan ce zaune da fruit salad a gabanta tana ci. Sauri ta ɗago ta ce, "Daughter, lafiya kika shigo a hargitse?" "Mami, ina batun lafiya, Daddy ya dawo fa." Wata iriyar dariya Mami ta saka kana ta ce, Nabihat, Daddy zai dawo hakurin ba tare da ya ƙarasa abin da yake ba? Zai dawo daga Dubai ba tare da ya sanar zai zo ba, ya tafiya babu shiri? Wannan aikin nawa ne. Dole a gobe ko a daren yau a ɗaura muku aure da Imran. Dole ki bi shi ki je ki gasa waccan jakar. Ba wai na ƙyale ta ba ne, a'a. In na gama da manyan ƙwari sannan in dawo kanta. Tsallen murna Nabihat ta ce, "I love you so much, Mommy." Zama ta gefen gadon kana ta ce, "Zuwa gobe Imran ya zama mallaki na." Harara Ihsan ta galla mata ta ce mata, "Oh, Nabihat, an samu abin da ake so." Farida idanuwanta Nabihat ta ce, "Wallahi kuwa buri ya cika." Part ɗinsa Imran ya raka shi zama ya Imran ya ajiye mai jakarsa zai fita ya ce masa, "Imran." Jiyowa Imran ya jiki a sanye ya ce, "Daddy, gani." Guri ya nuna mai zama ya kamar saukar aradu ya ji mahaifin nasu ya ce masa, "Imran, mahaifiyarka ta nuna min rashin jin daɗin haɗa ka da Jide da nai. To na kawo maslaha. Yau insha Allahu za a ɗaura maka aure da Nabihat. Na faɗa wa malam ya amince, haka ‘yan uwana." Da sauri ya ɗago ya buɗe baki zai yi magana, Daddy ya tari numfashinsa ya ce masa, "Imran, a wannan karan ma ka yi min biyayya. Allah ba zai taɓa ɓatar da kai ba. Allah ya maka albarka ka amshi. Allah ya maka albarka. Ka amsa ka yi muku biza tare dukkaninku ku tafi, Allah ibada zaman lafiya." Tashi Imran ya jikinsa duk a sanyaye. Ba Nabihat yake ki ba, halinta ne. Dole in har tana son zama da shi ta gyara dukkan halinta. Amin ya ce fita, yana fitowa sai ga Sa'id aminin sa. Cikin farin ciki da ƙaunar juna suka gaisa cikin zolaya Sa'id ya ce masa, "A zuru har yau ka ƙi aure kai ko?" Harara ya zabga mai ya ce masa, "Mu shiga daga ciki mana, ya su Hajiya?" "Allah Hajiya tana lafiya, ashe kai aure kai babu labari sai maman." Da sauri ya toshe mai baki ya ce masa, "Me kake shirin yi haka eh? Oh, kar sisin Lagos ta ji. Kai wannan kanwar mahaifiyar taka sai addu'a. Ta zo gida sai cin karanta take babu babbaka." Dukan wasa ya kai mai ya goce. Ɗakin karatunsa suka shiga, zama ya shi ma Sa'id ya zauna ya ce masa, "Abokina, kamar kana cikin damuwa ko?" A jihar zuciya Imran ya sauke ya ce masa, "Ba ƙarama ba Sa'id, ga rashin lafiyar Ummi. Daddy ya manta da zuwan zuwata a duniya tun shigowar Momi Ihsan. Komai ya canza. Da muna ɗaya. Abin da baka sani ba fa, Momi house girl ɗin Ummi ce, ba ‘yar uwar Ummi ba ce." Da sauri Sa'id ya ɗago cike da mamaki ya ce masa, "House girl, ya aka yi Daddy ya aure ta? Me ya faru da Ummi ta zama haka?" Ajiyar zuciya Sa'id ya sauke. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce masa, "Sa'id, ni ma ban sani ba. Na tambayi su Nasuma wai sun manta, sun kasa tuna me ya faru. Daman Khalifa baya nan na tarar da Ummi. Daman Khalifa baya nan. Na tarar da Ummi cikin wani mawuyacin hali, tana cikin wani hali. Daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Shi ma har yau bai ƙara min maganar ba. Ni kuma ban mai ba. Maman Fanna a gabanta komai ya faru sakamakon raunin da ta ji a kai har ta shiga koma. Sai da aka yi da gaske sannan ta tashi, ita ce hujjata. Amma kash, komai ya goge a ƙwaƙwalwarta. Amma likitoci sun ce in har ta ga abin da ya shock nata komai zai dawo mata. Imran, wannan wace irin sarƙaƙiya ce haka, um?" Ƙafa ɗaya kan ɗaya Imran ya ɗora ya ce masa, A gidan nan muna da CCTV kyamara da abin da ya faru. Sai da aka lalata komai. Na duba ban ga komai ba, ashe an lalata wayarin ɗinsu. Insha Allahu komai yana gab da zuwa ƙarshe. Haka ne, to da yardar Allah. Yau Daddy ya yi zuwan bazata, amma ni yayi wa zuwan. Mommy ta haɗa aurena da Nabihat 'yar gidan Anti Rebecca yayar Mami. Amma ni yanzu ba wannan ce damuwata ba. Wannan auren auren manufa ne. Ta yaya Anti Rebecca da ta tsani musulunci ta bar 'yarta ta auri musulmi, sannan kuma ta auri musulmi? Sannan ta family ɗinsu suka kore ta, ta zo Kano, Hisba ta musuluntar da ita. Ramza idanuwansa ya ci gaba da cewa, kafin in tafi in je Benue gurin Uncle Yohana, shi kaɗai ne ya rage wa Ummi ɗan uwa. Shi zai bani labarin me ya faru, ya aka yi Aunty Mary ta zama matar Daddy. Da sauri Sa'id ya ce masa, "Good idea. Uncle Yohana ne kaɗai zai warware mana wannan kullum." Sai kusan 3:30 Sa'id ya tafi. Sa'id yana tafiya Imran ya bi ta wata ƙofa da za ta sada shi da sashin sa. Ba ta falo, don haka ya shiga bedroom, tana kwance sai sharar bacci take. Girgiza fulan da take kwance, babu alamun za ta tashi, sai ma ƙara gyara kwanciyarta da dai. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Khadija, Khadija." Shiru, babu alamun za ta tashi, abin da bai sani ba. Allah ya yi wa Nihal nauyin bacci. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa hannunsa ya fara tashinta. Cikin takaici ta miƙe tana mutsutsuka idanuwa. Harara ta galla mai ta murguɗa baki ta ce masa, "Wallahi ɗan birni kana ɗaukar hakina. Tunda na zo garin nan ban samu na yi bacci mai kwanciyar hankali ba. Ni wallahi ka mai da ni inda ka ɗauko ni." Hawa kan gadon ya kalle ta ya ce mata, "Ban hana ki wannan tsiwar ba?" Kau da kanta ta ta haɗa rai ta ce masa, "Ni wallahi na gaji, ka mai da ni gida. Yanzu haka na san Madi yana nan yana nema na. Yanzu fa mafarkinsa nake yana ban furen ƙauna ka tashe ni." Imran ji yayi wani abu ya caki zuciyarsa, bai san lokacin da ya haɗa bakinsu ba. Watiyar sumbata yake mata kamar zai tsinke mata halshe. Ka tasa amma babu damar yansa, sai haɗiye kukan da take. Ƙara birkicewa ya zura hannunsa cikin rigarta. Wani irin mutsutsuka yake yi wa breast ɗinta tamkar zai tsinke su. Sai da ya mai isassa sannan ya ƙyale ta ya ce mata, "Wannan shine hukuncin da zan dinga yi miki duk ran da kika ƙara furta wani abu da ya shafi Madu. Ki tashi ki saka hijabin ki, za mu fita." Kifa kanta ta yi a fulo, wannan wace irin ƙaddara ce haka? Tunda ta zo yake mata izaya. Wani irin zugi ƙirjinta yake mata tamkar zai cire. Kuka ta ci gaba da yi har ya shiga toilet ya fito, har ya gama shirinsa ba ta ɗago ba. "Ke, ba da ke nake ba, ki tashi mu tafi." Kowa ta fuskarta ta kumbura saboda ga kuka ga kukan da ta yi. Zama ya ɗaya daga cikin stool ɗin ya ce mata, "Je ki wanko fuskar ki, ki zo mu tafi." Da sauri ta kalle shi ta ce masa, "Ina?" Banza ya mata, ya ɗauki wayarsa ya fara daddannawa. Tashi ta ta shiga toilet. Washing liquid soap dispenser da ke kan sink ta ɗauka ta wanke fuska da shi. Kumfar cikin idanuwanta ta shiga ihu ta sa da sauri ya shigo. Warin kashi ne ya buge shi. Farin gani a kusa da masai ta yi kashi. Toshe hancinsa ya cikin ɓacin rai ya ce mata, "Ke, wa ya sa ki min kashi a ƙasa?" Ƙara wanke fuskarta ta ta turo baki ba tare da ta buɗe idanuwanta ba saboda har yanzu yaji yake mata, ta ce masa, "Ban ga gurin yin bahaya ba ne shine ne a nan. Na nemi gurin na rasa. Duk sai wasu abubuwa masu kama da randa. Wani har ruwa ka zuba a ciki." Dafiya kansa Imran ya yi. Wayyo Allah, Khadija tana son kashe shi. Yanzu ta ina zai fara ɗeba kashin nan? Anya kuwa zai tafi da ita ta je cikin mutane ta tozarta shi? Ba tare da ya ce ƙala ba ya fita, zama ya zuba tagumi. Wata shawara ce ta faɗo mai, yana fatan Allah ya sa mahaifinsa ya yarda da ita. Ayi kuwa tashi ya fita. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.